Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratu Nuh alaihi salatu wassalam, wadda shine darasi na uku cikin wannan wata mai albarka na Ramadan. Jiya mun kwana ƙarshen aya ta 3. Kira da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya yi ga mutanensa akan su tsaya su kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Kamar yadda muka ambata, mafi girman hakki da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora akan bayi shine su kaɗaita shi da bauta. Haqqullahi alal ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Hakkin Allah akan bayi shine su kaɗaita Allah da bauta, kar su yi tarayya da shi da komai. Idan mutum ya tsantsanta bautarsa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya ɗauki tafarki na tsira kuma ya tsira. Ani ibudullaha, Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya ce ku bauta ma Allah, wattaquhu, ku kiyaye Allah, ku kiyaye dokokin Allah, ku zan masu tsoron Allah, wa ati'un, ya ce ni kuma ku yi min da'a. Kamar yadda muka ambata, duk annabin da ya zo zai yi kira, idan ya kirayi mutane zuwa ga kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta, to abin da ke biyo baya shine yakan ce musu ku ji tsoron Allah. Tsoron Allah shine kiyaye dokokin Allah, yi na yi bari na bari. Ba tsoron Allah ba ne a maka wa'azi zuciyarka ta raurawa amma ka koma ka ci gaba da saba ma Allah. Zuciya idan ta raurawa, to ana so kuma ta koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala wajen da'a ma Allah da kuma kauce masaba ma Allah subhanahu wa ta'ala. ‘Yan uwa, mu zan masu tsoron Allah. Tsoron Allah kamar wani inji ne da ke kai mutum zuwa ga tsira. Wato duk wata nasara da ɗan adam zai nema, duk wata nasara da wata al'umma za ta nema, nasarar Allah ya ƙulla alaƙa da wannan nasarar da tsoron Allah. Idan har bara mu zan masu tsoron Allah ba, in har bara mu zan masu tsoron Allah ba, ba za mu ga abin da muke so ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙulla alaƙa tsakanin alkairan duniya da lahira da tsoron Allah. Allah ya ƙulla alaƙa tsakanin alkairan duniya da lahira da tsoron Allah. Duk wani abu da ɗan adam ke nema mafita ce a rayuwa, Allah sai ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Allah ya ce duk wanda ya ji tsoron Allah, duk al'ummar da ta tsare tsoron Allah, duk jama'ar da ta tsare tsoron Allah, duk mutumin da ya tsare tsoron Allah, yaj'al lahu makhrajan, Allah zai sanya mishi mafita a rayuwa. Duk abin da yake cakwarkwadewa ya cunkushe, Allah ya ce tsoron Allah kan buɗe wannan abu. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Allah ya ce duk wanda ya ji tsoron Allah zai samu mafita. Da gaske Allah yake ko kuma da wasa yake? Da gaske ne. Wani bai hude ya taɓa gaya wa Salmanul Farisi, ya ce ko musulmai kun ji daɗi, komai an ba ku mafita a kai. Laqad allamakum nabiyyukum kulla shay'in hatta al-qira'a. Annabinku ya koya muku komai har yadda za ku shiga bayan gida ku biya buƙata. Ba wata matsala da za ta addabi al'umma face Allah subhanahu wa ta'ala sai da ya nuna ma al'umma abin da zai jawo mata wannan matsalan da kuma maganin matsala ne. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makrajan. Allah ya ce duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai bashi mafita. Da gaske ne, in mun zan masu tsoron Allah, muka kiyaye dokokin Allah, Allah zai ba mu mafita. Gaba sai ya ce wa yarzuquhu min haythu la yahtasib.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب.
Allah ya ce wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, sannan Allah zai azurta shi ta inda bai yi tsammani ba. Idan kana neman mafita a rayuwa, Allah ce tsoron Allah. Bayan ya ba da mafitan, Allah ya ce kuma zai azurta ka, zai azurta ku ta inda ba ku yi tsammani ba. Gaba sai sake cewa wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra.
يتق الله يجعل له من أمره يسرا.
Wa man Yattaqillaha, Allah ya ce duk wanda ya ji tsoron Allah, ya tsare dokokin Allah, ya ja'al lahu min amrihi yusran, Allah zai sanya ma wannan bawa sauƙi a cikin al'amuransa. Duk abin da sai an yarfe gumi kafin a cin mishi, Allah ya ce kai sai ya dinga zuwa maka da sauƙi. Magungunan suna cikin littafin mu ko ba sa ciki? Suna ciki. Wa man yattaqillaha, wanda ya ji tsoron Allah, yaj'al lahu min amrihi yusran, Allah zai sanya mai sauƙi a cikin al'amuransa. Wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'zim lahu ajra.
ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا.
Wa man yattaqillaha, Allah ya ce duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah ya ce yukaffir anhu sayyi'atihi, Allah zai kankare mishi laifuffukansa, za a bisne su, a bishe su, a yi mishi afuwa da rangwame, a yafe su. Wa yu'zim lahu ajra, sannan za a girmama sakamakon da za a bashi ranar alkiyama. Wannan duk tukuici ne na tsoron Allah. Babu yadda za a yi al'umma ta fita daga halin da take ciki, wallahi sai ta ji tsoron Allah, sai ta ji tsoron Allah, sai ta ji tsoron Allah. Hanyar fita daga matsala shine jin tsoron Allah. In kuma ba mu ji tsoron Allah ba, Allah ba zai ji tsoron kowa ba. Ka dubi dukkan annabawa da manzanni. Jiya muka yi ta karanta ayoyi. Idan annabi ya zo, manzo ya zo zai kira mutanensa, abu na farko sai ya ce musu ku kaɗaita Allah da bauta, sai ya ce ku ji tsoron Allah. Ka duba suratul Shu'ara. Kazzabat qaumu nuhin al-mursalin.
كذبت قوم نوح المرسلين إذ قال لهم أخوهم نوح ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون.
Inni lakum rasulun amin. Sai ya ce musu fattaqullaha wa ati'un. Kazzabat thamudul mursalin.
كذبت ثمود المرسلين إذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون.
Ala tattaqun? Sai ya ce musu fattaqullaha wa ati'un. Kazzabat samudul mursalin.
كذبت عاد المرسلين إذ قال لهم أخوهم هود ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون.
Sai ya ce fattaqullaha wa ati'un. Kazzabat qaumu lutin al mursalin.
كذبت قوم لوط المرسلين إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون.
Ala tattaqun? Su ma sai ya ce musu fattaqullaha wa ati'un. Kazzaba ashabul aikati al mursalin.
كذب أصحاب الأيكة المرسلين إذ قال لهم شعيب ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون.
Duk manzon da ya tashi zai yi wa'azi, abu na farko zai ce wa mutane ku guji shirka da Allah, ku kaɗaita Allah da bauta. Abu na biyu sai ya ce musu ku ji tsoron Allah. Matsalar mu matsala ce ta tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Kazzabat qaumu nuhin al-mursalin. Allah ya ce mutanen annabi Nuhu sun ƙaryata manzannin Allah, domin ƙaryata manzo ɗaya ƙaryata manzanni ne duka. Idh qala lahum akhuhum Nuhun ala tattaqun. Dan uwansu annabi Nuhu sai ya ce musu yanzu ba kwa ji tsoron Allah ba? Inni lakum rasulun amin, ni fa manzo ne mai aminci, amintaccen manzo zuwa gare ku, mafita zan baku. Sai ya ce musu fattaqullaha wa ati'un, ku ji tsoron Allah, ku yi mini biyayya. Kazzabat adunil mursalin. Allah ya ce adawa su ma sun ƙaryata manzannin Allah. Idh qala lahum akhuhum hudun ala tattaqun. Dan uwansu annabi Hudu alaihi salatu wassalam ya ce musu yanzu ba za ku ji tsoron Allah ba? Inni lakum rasulun amin, ni manzo ne amintacce zuwa gare ku. Sai ya ce musu fattaqullaha wa ati'un, ku ji tsoron Allah, ku yi mini da'a. Kazzabat samudul mursalin. Allah ya ce samudawa sun ƙaryata manzannin Allah. Idh qala lahum akhuhum salihun ala tattaqun. Dan uwansu Annabi Salihu ya ce musu yanzu ba kwa ji tsoron Allah ba? Inni lakum rasulun amin, ni manzo ne amintacce zuwa gare ku. Sai ya ce musu fattaqullaha wa ati'un, ku ji tsoron Allah, ku yi mini da'a. Kazzabat qaumu lutin al-mursalin. Mutanen annabi Lut, Allah ya ce sun ƙaryata manzannin Allah. Idh qala lahum akhuhum lutun ala tattaqun. Dan uwansu annabi Lut ya ce musu yanzu ba kwa ji tsoron Allah ba? Inni lakum rasulun amin, ni manzo ne amintacce zuwa gare ku. Sai ya ce musu fattaqullaha wa ati'un, ku ji tsoron Allah, ku yi min da'a. Kazzaba ashabul aikatil mursalin.
Mursalin, mutanen ashabul qarya, mutanen Annabi Shu'aibu, Allah ce su ma sun karyata manzannin Allah. Idh qala lahum Shu'aibun ala tattaqun, Annabi Shu'aibu ya ce musu, yanzu ba kwa ji tsoron Allah ba? Inni lakum rasulun amin, ni manzo ne amintacce zuwa gare ku. Sai ce musu fattaqullaha wa ati'un, ku ji tsoron Allah ku yi mun da'a. Duk annabin da ya zo yana daga cikin kalmomin farko da ke gaya wa mutanensa, ku ji tsoron Allah. Wasiya ce ta farko, wasiya ce ta ƙarshe. Ba abin da za ka tsaya a kai ka dace duniya da lahira kamar tsoron Allah. Tsoron Allah, tsoron Allah, mafita yana cikin tsoron Allah. In muka ji tsoron Allah za mu samu mafita. In muka ce za mu tsuguna a jikin dabarbarunmu, a wahala duka za mu kare, duk a wahala. Da in dai muka ce ba da mu bi Allah ba, ba da mu ji tsoron Allah ba, a wahala kowa zai tafi. Wannan fa alqur'ani gashi, wannan alqur'ani Allah da kansa ya ce hudan lil muttaqin. Wannan alqur'ani na amfanar masu tsoron Allah ne, na amfanar masu tsoron Allah. Mai tsoron Allah shi yake moran alqur'ani. Mai tsoron Allah, mai kiyaye dokokin Allah shi yake moran alqur'ani. A suratul Baqara Allah ya ce laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi.
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
Allahu akbar. Allah madaukakin sarki ya ce laisal birra, ba shi ba ne tsantsanta da'a ma Allah da tsoron Allah, an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib, don kun juyar da fiskokin ku gabar ko yamma kuna sallah. Allah ya ce wannan ba shi ba ne tsantsanta da'a ma Allah, ba shi ba ne tsoron Allah. Walakinnal birra, tsantsanta da'a zuwa ga Allah ya tabbata liman amana billahi, ga wanda yayi imani da Allah, wal yawmil akhir, yayi imani da ranar ƙarshe, yake tuna duk daren dadewa zai je ya tsaya a gaban Allah, wal mala'ika, yayi imani da mala'ikun Allah, wal kitabi, yayi imani da littattafan da Allah ya saukar, alif da lamun din jinsiyya ce, wan nabiyin, yayi imani da annabawan Allah. Ba an samu imani ba? Allah ce wa atal mala ala hubbihi, ya kuma ɗauki dukiyarsa a bisa sonta da ƙaunarta da yake yi. Allah ya ce ya taimaka da ita, zawil qurba, ya taimaki ƴan uwansa na jini da dukiyarsa. Ka san wani zaka samu jama'a da suka samu abubuwa a ƙarƙashinsa, Allah kaɗai ya sani. Wancan ya samu mota, wancan ya samu mashin, wancan ya, sai ka samu ƙanin mamansa bayi da abin hawa. Wa atal mala ala hubbihi, ya ɗauki dukiyarsa bisa sonta da yake ya taimaka da ita, zawil qurba, Allah ya ce ya taimaki ƴan uwansa na jini, wal yatama, ya taimaki marayu, wal masakin, ya taimaki miskinai waɗanda ba su da ƙarfi, wa ibn sabil, ya taimaki matafiyan da guzirinsu ya yanke, ya isar da su zuwa garuruwansu, wa fir riqab wasailin, ya taimaki waɗanda suka zo suka roka suka ce a taimake mu, wa fir riqabi, ya cire dukiyarsa ya bayar aka yanta bayi don su bauta ma Allah a cikin yanci, wa aqama salata, kuma ya tsayi da sallah, wa ata zakata, ya ba da zakkan dukiyarsa, wal mufuna bi ahdihim idza ahadu, kuma suna cika alkawari idan sun ɗauka. Mutumin kirki mai tsoron Allah bai saba alkawari. Wal mufuna bi ahdihim idza ahadu was sabirina fil ba'sa, suna da haƙuri da juriya lokacin da talauci ta tsananta, bayi ratsewa ya je ya nemi abinci ta hanyar haramu. Wadarra, haka lokacin da cututtuka da matsaloli suka addabe shi, bayi ratsa hanya ya je ya nemi magani a wajen bokaye ko yan zibbu. Wahinal bas, haka lokacin da yaƙi ya tashi bayi gudu ya bar ƴan uwansa musulmi. Allah ce ula'ika allazina sadaqu, waɗannan su ne suke musuluncin gaskiya, imanin gaskiya, Allah sai ce wa ulaika humul muttaqun, kuma waɗannan su ne masu tsoron Allah. Jama'a muna fahimta? Matsalar matsala ce ta tsoron Allah. Ka dubi yadda muke rayuwa. Abinda babba ya samu ya danne na ƙasa, wanda ya shiga ofis ya karɓi cin hanci, ya yi rashawa, ɗan uwansa ne, musulmi ne ɗan uwansa ya mutu, za a cire benefit na 'ya'yan wannan mutumi, amma sai ya karɓi wani abu a cikin dukiyarsu kafin ya yi aiki fitar musu da kuɗinsu. Kai ma ai da ka mutu ka bar 'ya'yanka, wataƙil ba rana ɗaya da ku haɗu da 'ya'yanka duk ku mutu ba. Waɗanda ya kamata bayan kun cire musu benefit ɗinsu kuma ɗauki wani abu ku ƙara musu ku taimake su. Abinda za a ba su miliyan 3 ko miliyan 4 a Najeriya, yara 10 zai ishe su rayuwa? Amma a hakan ma sai an cuce su. Idan shari'a ne haka ne, wadda ya shiga ofis ya samu dama akan dukiyar al'umma ya sata, wadda aka ba shi jagoranci ya ci amanar jagoranci, makanikin mota ya cuci mai mota, makanikin mashin ya cuci mai mashin, kafinta ya cuci wadda zai ma aiki, tela ya cuci wadda zai ma aiki. Kowa ya samu dama, ɗan garuwa zai kawo ruwan bohol ko ruwan rijiya ya ce ruwan famfo ne. Yaushe za a rabu da wahala? Al'amurra sun rikice. Mutum ya je ya zauna ahalus sunna, kana mishi kallon ahalus sunna, ya je yana hira yana chatting da matan aure. Matsala ce ta tsoron Allah, matsala ce ta mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Allah abin da ya ɗora zaman lafiya da aminci tsoron Allah. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ardi.
لو أن أهل آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون.
Dukkan al'ummomin da aka yi ta halakar da su, Allah ya ce walau anna ahlal qura amanu, inda mu mutanen wayannan alƙaryu sun yi imani, wattaqau, sun tsare tsoron Allah, lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ardi. Allah ce da mun buɗe musu albarkatun samai da ƙasa. Yau wani hanyar neman abincinsa shine ya hau bayan mashin ɗin wani, ya je ya buge shi, ya kashe, ya ɗauki mashin ɗin. Mutum da 'ya'yansa, wataƙil mahaifiyarsa tana raye, wataƙil mahaifinsa na raye, akan mashin bajaj ka kashe shi, ka sa matansa a cikin takaba, ‘ya'yansa ka mai da su marayu. Wani hanyar neman abincinsa kidnapping ne, ya riƙe ɗan uwansa musulmi. Duka abin da mu yi mu yi, amma dai akwai kwanciyar kabari. Duk abin da muka ga da mu yi mu yi, akwai kwanciyar kabari. Wani sana'arsa kidnapping ne, kama ɗan uwansa musulmi ya walakanta shi, ya cutar da shi, ya karɓi kuɗi a hannun iyalansa, wani bayan ya karɓan ya kashe shi. Tsoron Allah shine duk annabin da ya zo yakan ɗora mutane ce musu ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Har wannan matsala da ake ciki da masifar da ake ciki, mazinata zinace zinacen su suke yi, ba ruwansu. Ana a koma ga Allah, a koma ga Allah, suna nan suna alfashe su. To magana ne na mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Maganin matsalar mu, mu ji tsoron Allah. Allah ya samu dace. Sai Allah ya ce
يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون.
yaghfir lakum min dhunubikum, idan kun kiyaye waɗannan ka'idodi, domin abu na farko da Annabi Nuhu ya gaya musu shine ani ibudullaha, ku bauta ma Allah. Kenan kar ku bauta ma wani Allah. Wattaquhu, ku ji tsoron Allah, ma'ana ku guje ma sabon Allah. Wa ati'un, ni kuma ku min da'a, kar ku saba mini. To idan kun yi haka, yaghfir lakum min dhunubikum, Allah zai gafarta muku waɗansu sashin zunubanku. Yaghfir lakum min dhunubikum, da yawan malamai suka ce min din tab'idiyya ce. Yaghfir lakum min dhunubikum ma'ana laifuffukan da ke tsakaninku da Ubangiji Allah zai yafi, abin da ke tsakaninku da mutane ƴan uwanku na hakkokinsu, su kuma ku mayar musu da hakkokinsu. Domin ka'idar Allah, duk abin da kake in ka tuba ka daina, ko kafirci ne, Allah zai yafi. Qul.
Lil ladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salafa.
قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين.
Allahu akbar. Allah ya ce qul lil ladina kafaru, ka gaya ma waɗanda suka kafirce ma Allah, ka gaya ma kafirai in yantahu, in sun daina kafirci, suka ce sun bari sun tuba, yughfar lahum ma qad salafa, Allah ce za a yafe musu duk kafircin da suka yi a baya. A musulunci ba laifin da mutum zai yi ya dawo ga Allah ya ce ya bari ya tuba, Allah ya ce mishi bai yadda ba. Allah baya haka. Idan mun tuba Allah zai karɓe mu. In mun tuba Allah zai karɓe mu. Qul lil ladina kafaru, Allah ya ce ka gaya ma waɗanda suka kafirce ma Allah, in yantahu, in sun hanu ga barin kafirci, yughfar lahum ma qad salafa, za a gafarta musu duk abin da ya shuɗe. Sai ya ce wa in ya'udu, amma in sun ci gaba da kafirci, faqad madat sunnatul awwalin. Allah ya ce ai labarin na farko ma ya shuɗe. Allah ya ce ai kun ji labarin na farko. Shi Allah in baka bari ba zai bari ne? Allah ya ce in kuma kun ce ba za ku bari ba, Allah ya ce ku binciki labarin da ya shuɗe a bayan ku. In kun bari, Allah ya ce magana ya wuce. In kun bari, Allah ya ce magana ya wuce. In kun ci gaba, Allah ya ce to ai abin da ya faru da na farko ma ya, abin da ya faru da na farko, Allah ya ce ku je ku binciki labari. To idan kun kadaita Allah da bauta, in ji Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, kun ji tsoron Allah, kun yi mini da'a, in ji Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, yaghfir lakum min dhunubikum, Allah zai gafarta muku zunubanku, wa yu'akhirkum ila ajalin musamman, sannan zai jinkirta muku rayuwarku, ku gudanar da ita a cikin walwala da aminci, ila ajalin musamman, har zuwa ga lokaci ajali kayyadadde wadda Allah ya sanya muku a rayuwa. Za ku rayu a cikin aminci, za ku rayu a cikin walwala. Jama'a muna jin abin da Annabi Nuhu yake faɗa. Idan kun kaɗaita Allah da bauta, idan kun ji tsoron Allah, kun tsare dokokin Allah, idan kun yi wa annabinku manzonku da'a, ya gafir lakum min dhunubikum, abu na farko da Allah zai muku, laifuffukan zai yafe. Abu na biyu, wa yu'akhirkum ila ajalin musamma, zai zaunar da ku lafiya, ku ya jinkirta muku, ku yi ta rayuwa ba azaba ba kaskanci har zuwa iya ƙarshen ajalinku. Sai ya ce inna ajalallahi idza ja'a, idan fa kuka ci gaba da dogewa akan sabon Allah, in alkawari wa'adin Allah ya zo, idan masifar ta taso, la yu'akkar, ba fa wanda ya isa ya dakatar da ita. Jama'a muna ji? Doktor, wannan karatun a zamanin Annabi Nuhu abin ya faru. Allah da ya ɗauko labarin yake ba mu, akwai abin da yake so ya koya mana ko kuma babu? Akwai. Ai ba a lokacin mu abin ya faru ba, waɗansu dubban shekaru ne ya faru, sai Allah ya ɗauko labarin yake gaya mana, ai akwai abin da yake so ya ba mu izna a kansa. To ga abin da ya gaya musu, ku kaɗaita Allah da bauta, ku ji tsoron Allah, ku yi mini ɗa'a. Idan kun yi haka, ya ce Allah zai muku abu biyu. Abu na farko, zai gafarta muku zunubanku, laifuffukan da kuka yi sun wuce, sun wuce. Abu na biyu, wa yu'akhirkum ila ajalin musamman, zai jinkirta muku rayuwarku a cikin aminci da walwala har zuwa ajalin da ya yanke muku na kwanakinku. Sai kuma ya ja kunnen su ya ce inna ajalallahi idza jaa, in fa ajalin Allah ya zo, lokacin da ya sa na azabtarwa da saukan masifa in ya zo, la yu'akkar, ba fa ba wanda ya isa fa ya jinkirta ta. Law kuntum ta'lamun, ya ce in fada kun gane ku gyara. Abin da ya gaya musu ya zo ko bai zo ba? Ya zo. To abin da kai ma ake gaya maka ka gyara, zai zo, zai zo, zai zo, zai zo. Al'amarin zai zo, zai zo, zai zo, zai zo. Mu gyara, mu gyara. Idan aka gyara, abin da aka ce zai zo din, Allah sai ya dakatar da shi. Domin dama wannan kafirci da shirka, wannan sabon Allah shine sanadin zuwansa. To tun da an tuba an bari, sai a zauna cikin aminci. Yanzu mutanen Annabi Yunus alaihi salatu wassalam, su da suka tuba suka gyara, azaba ta zo? Falaula qaryatun.
فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا
Falaula kanat qaryatun amanat. Allah ya ce me yasa duk waɗannan alƙaryu da aka yi ta halakar da su ba su yi imani ba? Fa nafa'aha imanuha, imanin ta ya amfane ta, ta mori roman wannan imanin. Allah ce illa qauma Yunus, wadda suka yi amfani da wannan damar kawai. Allah ce mutanen Annabi Yunus. Lamma amanu, lokacin da suka yi imani, kashafna anhum azabal kizi fil hayatid dunya, sai muka ɗauke musu azabar walakanci a nan rayuwar duniya. Allah ce wa matta'anahum ilahin, muka jiyar da su daɗi har zuwa ƙarshen rayuwarsu. Falaula kanat qaryatun amanat. Allah ce me yasa wata alƙarya daga cikin alƙaryun da aka halakar ba su yi imani ba? Fa nafa'aha imanuha, imanin tan ya amfane ta, ta mori imaninta. Allah ce ba su yi ba illa qauma Yunus, mutanen Annabi Yunus ne kawai suka amfani imaninsu. Lamma amanu, Allah ce lokacin da suka yi imani, kashafna anhum azabal kizi fil hayatid dunya, sai muka yaye musu azabar walakanci a nan rayuwar duniya. Wa matta'anahum ilahin, Allah ce muka jiyar da su daɗi har ƙarshen rayuwarsu. Jama'a, ai muna ci. To akwai kuma waɗanda suka jinkirta, akwai waɗanda suka jinkirta. Wa kam qasamna min qaryatin.
وكم قصمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون. لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون. قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين. فما زالت تلك دعواهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين.
Allah ya ce wa kam qasamna min qaryatin, alqasmu huwa alqasru. Allah ya ce alƙarya nawa muka karya kashin bayan. Kanat zalimatan, Allah ya ce saboda ta zama azzaluma. Wa ansha'na ba'daha qauman akarin, Allah ce sai muka tada sabbin mutane, don ka mutu sai wani abu. Wa ansha'na ba'daha qauman akarin, Allah ya ce bayan mun karya kashin bayan ta mun halakar da ita, Allah ce sai muka tada waɗansu kuma su ma suka ci gaba da rayuwa a bayan ƙasa. Falamma ahassu ba'sana, Allah ya ce lokacin da suka hararo azabar mu ta tinkaro su, idahum minha yarkudun, Allah ce sai ga su sun fita da gudu za su tsere ma azabar. Allah ya ce la tarkudu warji, Allah ya ce kar ku gudu ku dawo ila ma utriftum bihi, zuwa ga jin daɗin da kuke a rayuwar duniya, wa masakinikum, ku dawo gidajenku, la'allakum tus'alun, ai za a muku tambaya. Qalu ya wailana inna kunna zalimin, suna kururuwa suna kaiton mu nadamar mu, mun zam daga cikin azzalumai, mun cuci kanmu. Allah ya ce fama zalat tilka da'awahum, bai gushe ba wannan ne da'awarsu, kalmominsu, mun shiga uku, mun yi asara, mun cuci kanmu, hatta ja'alnahum hasidan kamidin. Allah ce sai da muka sare su gaba ɗaya muka halakar da su. Me ya faru? Allah ce sai da suka bar danjar ta kama, sai da suka bar danjar ta kama. Allah ce gudu da kururuwa ba zai yi amfani ba. Waɗansu al'ummomi da Ubangiji ya yi bayanin su a Suratu Gafir, falamma ja'atuhum rusuluhum.
فلما جاءتهم رسلهم بالبينات فرحوا بما عندهم من العلم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. فلما رأوا بأسنا قالوا آمنا بالله وحده وكفرنا بما كنا به مشركين. فلم يك ينفعهم إيمانهم لما رأوا بأسنا سنة الله التي قد خلت في عباده وخسر هنالك الكافرون.
Allah ya ce falamma ja'atuhum rusuluhum bil bayyinat, lokacin da manzannin su suka je musu da hujjoji bayyanannu, an musu bayani daki daki, an Zo musu da shiriya, an fayyace musu. Allah ya ce farihu bima indahum min al-ilmi, sai suka yi alfahari, suka buga ƙirji da abin da suke da shi na ilimi, suka nuna abin da annabawan suka zo da shi, abin da manzannin suka zo da shi kauyanci ne. Suna da ilimi, suna da wayewa, suna da technology, suna da abin da suke da shi. Wa haka bihim ma kanu bihi yastazi'un. Allah ce sai abin da suke izgili da shi din, Allah ce kuma sai gashi ya same su. Duk abin da manzannin suka gaya musu, sai kuma gashi abin yana faruwa da su. Falamma ra'au ba'sana, Allah ya ce lokacin da suka hango azabar mu, qalu amanna billahi wahdahu, sai suka ce mun yi imani da Allah shi kadai, wa kafarna bima kunna bihi mushrikin, mun kafirce ma duk abin da ake ma Allah tarayya da shi. Ba kalmar shahadan ba kenan. Falamma ra'au ba'sana, lokacin da suka hango azabar mu ta taso, qalu sai suka ce amanna billahi wahdahu, mun yi imani da Allah shi kadai, wa kafarna bima kunna bihi mushrikin, mun kafirce ma duk abin da ake ma Allah tarayya da shi. Allah sai ce falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'au ba'sana. Allah ya ce wannan imanin sun ba zai amfane su ba, amma Allah ma ya kira shi imani don asalin tsantsanta imani kenan. Allah ya ce to amma sun yi imanin a ƙwararren lokaci. Falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'au ba'sana. Allah ya ce bai kasance zai amfane su ba wannan imanin sun lamma ra'au ba'sana, tunda sai da suka ga azabar mu. Sai Allah ya ce sunnatallahi allati qad khalat fi ibadihi, wannan kuma shine tsarin Allah da yayi ta gudana tun tuntuni a cikin bayi. In ka bari sai da abun ya taso, Allah ya ce to babu excuse, ka gyara, ka gyara. To shi yasa Annabi Nuhu yake ce musu ku yi sauri ku gyara, ku yi sauri ku gyara. Wa yu'akhirkum ila ajalin musamma, Allah zai jinkirta muku rayuwarku a cikin aminci da walwala har zuwa ƙarshen rayuwarku. Inna ajalallahi idza jaa, in kuka bari lokaci yayi, la yu'akkar, to ba jinkirtawa. Jama'a ai muna fahimta? Sunnatullahi allati kad khalat fi ibadihi. Allah ya ce wannan ita ce sunnar Allah akan bayi. In mutum ya bari lokaci ya ƙure, ya ɓata lokacinsa. Ba irin yadda Fir'auna ya ba kenan? Allah ya ce hatta idza adrakahu al-gharq.
إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين. فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون.
Al-Qur'ani, Al-Qur'ani. Allah ya ce Fir'auna ya yi abin da ya yi na rashin arziki da kin Allah. Allah ya ce to bai mika wuya ba hatta idza adraka hulgaraku, har sai da ruwa ya tashi cinye shi. Da ya tabbatar ruwan nan ba zai fita ba, ya kuma gane ruwan nan ba na lafiya ba ne. Kala sai ya ce amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'ila, na yi imani ba abin bauta da gaskiya sai ubangijin banu isra'ila, na yi imani ba abin bauta da gaskiya sai ubangijin su Annabi Musa. Ya ga shiru, ya ce wa ana minal muslimin, ya ce to na musulunta. Allah ya ce al'ana, Allah ya ce sai yanzu. Allah ya ce ka musulunta a ƙurarren lokaci. Al'ana, Allah ya ce mishi sai yanzu. Wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. Ka saba ma Allah tuntuni kake sabon Allah, ka kasance daga cikin masu barna. Fal yawma nunajjika bi badanika, Allah ce za mu tsamar da kai a ruwan da gangan jikinka, litakuna liman kalfaka aya, don ka zama wa'azi wa masu mulki da za su zo a bayanka. Jama'a mun fahimta? Kar mu dinga jinkirta tuba, kar mu dinga jinkirta tuba. Walaysati taubatu, walaysati taubatu
وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن، قال إني تبت
Wa laysati taubatu, Allah ce ba tuba bace, lillazina ya'maluna sayyi'ati, ga waɗanda suke aikata munanan ayyuka, hatta idza hadara ahadahumul maut, sai mutuwa ta zo ma ɗayan su, kala sai ya ce inni tubtul ana, na tuba yanzu. Allah ce ba tuba bace. Tuba ta gaskiya shine wadda ka ji abin da kake yi ba kyau, ka tuba ka gyara. Ka tuna wannan abun da kake yi duk daren dadewa za ka je ka tsaya a gaban Allah ya maka tambaya a kansa. Ka tuna cewa wannan abun da kake yin zai iya haɗa ka da fushin Allah. Ka tuna wannan abun da kake zai iya zama sanadiyar shiga wuta. Waɗanda suka tuba kafin azaba ta zo, kun ga sun sha. Wadda suka bari sai da ta zo, kun ga yadda suka halaka. To akwai kuma waɗanda su kuma idan suka tsunduma sabon Allah ana taɓa su ne, su ba halakar da su da a yi gaba ɗaya irin yadda aka ma waɗancan ba, su kuma za a jefa su a cikin matsala ne. In sun gyara sai a gyara, in sun koma. Yanzu kamar mu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce Allah ya mini alfarma, ba za a muku halakar wanki fuwa ɗaya kwana ba, yadda aka ma mutanen annabi Nuhu, ko yadda aka ma mutanen annabi Hudu, ko yadda aka ma mutanen Annabi Salihu, ko annabi Lutu, ko Annabi Shu'aibu. Annabi ya ce Allah ya mishi alfarma ba zai yi ba. To mu za a dinga jarabtan mu ne da jarrabawa, masifu, fitintinu. To in kun gyara kuma sai a gyara. Ba shi ne ya faru da Banu Isra'il ba? Idan kuka lalace sai rayuwarku ta zama irin ta lalatattu. Idan kuka gyara, kuka kyautata, rayuwar sai ta koma irin na waɗanda suka kyautata. Shi dai ka'idar Allah, la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim.
إن الله ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم.
Allah bayi canza yanayin da mutane suka samu kansu a ciki. La yughayyiru ma biqaumin. Allah bayi jirkita, bayi canza yanayin da mutane suka samu kansu a ciki. Irin halin da suke rayuwa a ciki, suna mummunan yanayi ya mai da shi kyakkyawa, ko suna kyakkyawa ya mai da shi mummuna. Allah ya ce baya haka hatta yugayyiru ma bi anfusihim, sai sun gyara irin yanayin da su yake tattare da su. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce wa qadayna ila bani isra'ila fil kitabi la tufsidunna fil ardi marratayn.
بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا.
In ahsantum ahsantum li anfusikum.
أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا.
Asa rabbukum an yarhamakum.
ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا.
Asa rabbukum an yarhamakum. Allah ya ce wa qadaina ila bani isra'ila fil kitabi, ai auhayna wa akbarna bani isra'ila fil kitabi. Allah ya ce mun yi wahayi wa banu Isra'ila a cikin littafin at-Taura. La tufsidunna fil ardi marratayn, za ku yi wani mummunan fasadi har sau biyu a bayan ƙasa. Wala ta'alunna uluwan kabira, za ku wuce gona da iri a cikin barna, iyakar wuce gona da iri. Labari Allah yake ba su, wani abu zai faru da su. Ai mu ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai yakan ba mu labarin waɗansu abubuwa da za su iya faruwa a lokacin ma bayi. La tufsidunna fil ardi marratayn wala ta'allunna uluwan kabira. Sai ya ce fa idza jaa wa'adu ulahuma, idan wa'adi na farko Cikin sabon Allah biyu da za ku yi, idan wa'adin farkon ya zo, kuka kuma tsunduma cikin sabon Allah, kuka shiga sabon Allah kaca-kaca. Fa idza jaa wa'adu ulahuma ba'athna alaikum ibadan lana. Allah ce to zan turo muku waɗansu bayina uli ba'sin shadidin, wadda suka iya yaƙi na fitina. Fajasu kilalar diyari, ai fatafu kilalar diyar. Allah ce za su yi ta karkashe ku har lungun gidajenku. Wannan a cikin Banu Isra'ila ya faru. Doktor, Allah ya ɗauko labarin ya ba mu. Akwai wa'azi ko ba wa'azi? Alkur'ani jarida ne? Ba da mu abin ya faru ba, wata al'umma ce ya faru da ita, sai ya ɗauko labarin ya ba mu a cikin Alkur'ani. Akwai saƙon da ake so a isar mana ko kuma babu? Akwai.
لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب.
Allah ya ce laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Allah ya ce cikin kissoshin al'ummomin da suka shige da nake baku, inji Allah, akwai abin ɗaukan wa'azi ga masu hankali. Allah ya ce akwai abin ɗaukan wa'azi ga masu hankali. Allah sai ya ce fa idza jaa wa'du ulahuma, idan wa'adin farko cikin sabon Allah biyu da Banu Isra'ila za ku yi, in wa'adin farko ya zo kuma kuka tsunduma cikin sabon Allah, Allah ce ba'athna alaikum ibadan lana, zan turo muku waɗansu bayina uli ba'asin shadidin, wadda suka iya tsananin yaƙi, fajasu kilalar diyar, su karkashe ku har lungunan gidajenku. Ba wai da ku je ku haɗu a filin yaƙi ba ne, biyo ku da su yi garinku, anguwanninku. Fajasu kilalar diyar, lungu lungun gidaje. Allah ce za su bi ku su karkashe ku, za ku ga kaskanci da walakanci. Wa kana wa'adan maf'ula. Allah ce kuma alkawari ne zartacce, in dai kun tsunduma cikin sabon Allah, Allah ce za ku ga tashin hankali. Jama'a muna fahimta? Allah ce amma in kun tuba, kun gyara, kun bi hanya da ta dace, thumma radadna lakumul karrata alaihim, Allah ce na muku alkawari zan dawo muku da ƙarfinku da fawanku a kansu, sai sun zama kaskantattu a ƙarƙashinku. Jama'a muna ji? Thumma radadna lakumul karrata alaihim, Allah ya ce har idan kuka dawo kan tafarki da turba, Allah ya ce zan dawo muku da ƙarfinku da fawanku. Alkarratu huwal galabatu wad daula. Allah ce zan ba ku daula, zan ba ku ƙarfi. Wa amdadnakum bi amwalin wa banin. Allah ya ce na lamunce muku, zan yarwace ku da dukiya da 'ya'ya. Waja'alnakum akthara nafira. Allah ce zan sanya ku ku zan population masu yawa, masu ƙarfi, yadda abokan gaban ku ba za su iya tinkaran ku ba. Jama'a muna fahimta? Idan har kun shiga wannan sabon Allah, Allah ya ce zan turo waɗansu bayina mayaka su yi ta karkashe ku har lungunan gidanku. Allah sai ce amma idan kun tuba, kun gyara, kun dawo kan turba ta gaskiya, thumma radadna lakumul karrata alaihim, zan ba ku ƙarfi da fawa a kansu. Wa amdadnakum bi amwalin wa banin, zan yalwace ku da dukiya da 'ya'ya. Waja'alnakum akthara nafira, in sanya ku ku zama adadi masu yawa wadda kun fi ƙarfin abokan gaban ku. Bayan kun gyara din, Allah sai ce kuma in ahsantum ahsantum li anfusikum, in kun ci gaba da kyautatawa kun kyautata ne makanku. Wa in asa'atum falaha, in kun bata, Allah ce kun bata ne makanku. Malam, kuma abin da ya faru kenan. Banu Isra'il suka tsunduma cikin sabon Allah, aka turo musu wani ka da rundunarsa, suka musu kisan kiyashi, suka kama 'ya'yansu da matansu a matsayin bayi suka tafi da su, suka bubbuke gidajensu, duk wani abu mai amfani suka rusa suka tafi. Lokacin da suka ga abu ya matse, sai suka koma zuwa ga Allah, suka tuba, suka gyara, suka dawo kan turba. Kawai kuma sai ga daula ta dawo ta yi ƙarfi, dukiya ya yalwata, gwamnati ta kafu mai ƙarfi. Waɗancan abokan gaban ba su isa su nuna musu yatsa ba. Allah ya cika alkawari ko bai cika ba? Dattijo mutumin arziki ma yake tsoron karya alkawari, balle Ubangiji. Mutumin kirki ma yake cika alkawari, balle Ubangiji ya alkawari ya saba? Ba zai saba. Fa Idza jaa wa'dul akhirati, Allah ya ce to idan wa'adin ƙarshe ya zo, yanzu kuma an samu daula, an samu duniya, an samu power, to shikenan kuma sai suka sake komawa sabon Allah. Aka sake fantamawa harkan mata, shirka da Allah, kafirci, miyagun ayyuka. Liyasu'u wujuhakum, Allah ce zan sake taso da makiyanku su zo su munana fiskokinku. Duk wanda ka haɗa fiska da shi, ka san yana cikin bakin ciki da damuwa. Allah ce da ku ga damuwa, da ku ga bakin ciki. Liyasu'u wujuhakum, Allah ya ce zan ta da makiyanku su sake galaba a kanku, su munana fiskokinku. Kowa aka gan shi a cikinku an san yana cikin takaici da bakin ciki. Waliyadkhulul masjida kama da kaluhu awwal marra, kuma za su shiga masallacin Baitul Maqdis yadda suka shige shi karon farko. Waliyutabbiru ma alau tatbira, su markaɗa duk abin da suka samu dama akan shi naku. Kuma abin da ya faru kenan, suna komawa sabon Allah, kawai sai ga waɗannan kafirai sun taso, suka zo suka yi rugurugu da su. Allah ya ce asa rabbukum an yarhamakum, Ubangijinku yana shirye ya ji kanku, Ubangijinku yana shirye ya ji kanku. Wa in uttum udna, Allah ce amma fa in kun koma kan sabon Allah, Allah ce za mu dawo da damuwa da bakin ciki. In kun gyara, Allah ce za ku ga kyakkyawar rayuwa. Jama'a muna ji? Wannan ba an gaya mana ba ne don mu wa'asta? Duk waɗannan matsalolin in za mu ji tsoron Allah mu gyara, sai ka ɗauki abun kamar mafarki kai ka tashi. To amma kowa mel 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 mel, duk inda ya samu dama zalunci, a ci amana, a yi rashin gaskiya, kowace badakala muna cikinta. Kowace badakala muna cikinta. Ka dubi irin rayuwar da muke yi. To abin da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya gaya musu, idan har kun tuba, kun kadaita Allah da bauta, kun ji tsoron Allah, kun mun da'a, Allah zai gafarta muku laifuffukanku, wa yu'akhirkum ila ajalin musamman, zai jinkirta muku zuwa ga ajalinku, ku yi rayuwa a cikin walwala da aminci. Amma fa inna ajalallahi idza ja'a la yu'akhkhar, in kun bar ajalin Allah ya zo babu jinkirtawa. Law kuntum ta'lamun, inda kun sani da kun kama hanya tiryan tiryan. Sai ya ce musu,
قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا.
Kala rabbi, Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya ce, ya Ubangiji, inni da'autu qaumi lailan wa nahara, Allah na kirayi mutane na dare da rana. Ba da'awa ce yayi irin na sati sati ko wata wata ko sai azumi azumi ba. Da'autu qaumi lailan wa nahara, ya ce na yi da'awa wa mutane na dare da rana. Domin kowane annabi in ka dubi kissarsa zaka ga jin kai da yadda yake ƙaunar mutanensa. Yana so su tsira, ya bi wannan hanyar, ya bi wannan hanyar, damuwansa su bi shari'a domin su tsira. Ya ce to na musu wa'azi dare da rana, falam yazidhum du'a'i illa firara, amma kiran da nake musu ya ce bai daɗe su da komai ba, bai kare su da komai ba, sai daɗa gudu na ma da suke. A shekara 1000, shekara 50 yayi, shekara 50 ne babu yana wa'azi, shekara 950 yayi yana da'awa. Allah ce wa ma amana ma'ahu illa qalil, wadda suka yi imanin yan kaɗan ne, kuma da'awa lailan wa nahara. Amma ya ce falam yazidhum du'a'i illa firara, wannan kira da nake musu ba abin da ya ƙara musu sai guduna, sai gudun da'awar da nake musu. Wannan kuma dama sunna ce ta kafirai masu faɗa da musulunci. To a tsarin Allah kuma duk noke-nokenka Allah sai ya fitar da maitar kafili. Allah sai ya fitar da maitar kafili. Haka mutanen Makka Qurayshawa suka yi ta yi. Su da wa aqsamu billahi jahada aymanihim la in ja'ahum
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى من إحدى الأمم إلا نفورا. استكبارا في الأرض ومكر السيء ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله فهل ينتظرون إلا سنة فهل ينظرون إلا سنة الأولين فلن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا.
Allahu akbar. Fa hal yanzuruna? Na'am. Allah ya ce wa aqsamu billahi jahada aymanihim, sun rantse da Allah. Allah ya ce wadda shine iya ƙarshen rantsuwarsu. Idan za a yi rantsuwa sama-sama sai a rantse da Lata, sai a rantse da Uzza, sai a rantse da Manata ko Hubal. Idan aka yi kikikaka sai a rantse da Allah. Dama a nan gaskiyar take. Wa aqsamu billahi jahada aymanihim. Oh Allah kenan. Ka san fa ko barawo ne ya je zai saci kayan wani, ka san sabon Allah yake, ana fara dukan shi sai fara wayyo Allah, Allah gwani. Ko dan shaye-shaye ne, yan sanda na kama shi sai fara wayyo Allah. Wa aqsamu billahi jahada aymanihim. Allah ce sun rantse da Allah wadda shine iya ƙarshen rantsuwansu. La'in ja'ahum nadhirun, suka ce in har mai gargaɗi ya zo musu, in Allah ya turo musu manzo, in aka musu aike da mai gargaɗi, la yakununna ahada min ihdal umam, za su zam mafiya shiriya akan kowace al'ummar da Allah ya taɓa tura mata manzo. Allah ya ce sun rantse da Allah akan haka. Falamma ja'ahum nadhirun ma zadahum illa nufura. Allah ya ce amma lokacin da mai gargaɗin ya zo ba abin da ya daɗe su sai daɗa gudunsa da suka yi. Istikbaran fil ardi. Allah ce saboda tsaban girman kai a bayan ƙasa. Su mai wa'azin suke kallo yanzu wannan shine za a ce annabinmu, shine manzonmu. Wa makar sayyi, da mummunan makirci. Allah ce wala yahiqul makaru sayyi'u illa bi ahlihi. Shi kuma duk wani makirci da sharri Allah ce bai sauka sai kan wadda suka shirya shi. Idan da muna bibiya, inda muna bibiyan makirce makircenmu da sharrance sharrancenmu, da ka gane cewa yana dawowa kanmu. Duk lokacin da aka zauna da kai aka shirya ma wani sharri, ka rubuta rana da abin da kuka shiryan ka aje, za ka ga abin ya dawo. Za ka ga abin ya dawo. Allah ya samu dace. Yahudu da suka zauna a Madina sun yi ta roƙon Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don su yaƙi Larabawa. Kwatsam kuma Allah sai ya tada manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amma ba a cikin su. Walamma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qablu.
ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين.
Allah ya ce walamma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum, lokacin da littafi ya zo musu daga wajen Allah shine Alqur'ani, kuma littafin na gaskata abin da ke tare da su, ya gaskata Attaura, ya gaskata Linjila, ya gaskata dukkan wani littafi da Allah ya saukar. Wa kanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru ay yastansiruna bi bi'thatin nabi sallallahu alaihi wasallam ala alladhina kafaru, suna neman taimakon Allah, Allah ka tayar mana da wannan annabin ƙarshen zamanin, Allah ka aiko mana da shi mu samu mu yaƙi waɗannan mushrikai. Falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi. Allah ce lokacin da abin da suka sani ya zo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi ba, har sahabbansa akwai sifofinsu a cikin Attaura, akwai sifofinsu akwai a cikin Linjila. Allah ya ce falamma ja'ahum ma arafu, lokacin da abin da suka sani ya zo musu, kafaru bihi, Allah ce sai suka kafirci. Fala'anatullahi alal kafirin. Allah ce la'anar Allah ta tabbata akan kafirai. Jama'a muna fahimta? To irin wannan annabi Nuhu alaihi salatu wassalam shi ma ya koka. Da autu qaumi laylan wa nahara, ya ce ya Ubangiji na kirayi mutane na dare da rana, falam yazidhum du'a'i illa firara, kiran da nake musu bai daɗe su da komai ba sai daɗa guduna Daɗa gudun abin da aka mun wahayi da shi na manzanci. Ba su yi imani ba, ba su yi imani ba. To dama wadda ba yi son gaskiya, to lokacin da gaskiyan ta zo, ko da yana furuci cewa gaskiyar yake so, haka yake faruwa man Sabiu. Sai kaga 'yan siyasan mu kowa yana son gyara, kowa yana so a yi gaskiya, kowa yana so a yi kaza. To kuma sai in shi ɗin ya zo, sai ka gane waccar maganan dama ta siyasa ce. Muna so a taimaki al'umma, muna so a yi kaza, muna so a yi kaza, muna so a yi kaza. To lokacin da su ɗin kuma suka zo sai to shi kuma Allah dama yana daga cikin tsarinsa, maganganu da kake yi sai ya jarabce ka. Maganganu da kake yi Allah sai ya jarabce ka. Am hasibal ladhina fi qulubihim maradun allan yukhrij Allahu afghanahum.
مرض أن لن يخرج الله أضغانهم.
Allah yana maganan munafukai, ya ce am hasibal ladhina fi qulubihim maradun, yanzu waɗanda zuciyarsu take da ciwo, suke da wani ɓoyayyen sharri a zuciyarsu, zato suke yi allan yukhrij Allahu afghanahum, Allah bai zai fitar da maitansu fili ba. Allah zai fitar. Duk abin da muke yin nan akwai jarrabawa. In don Allah kake zaka ci jarrabawar, in ba don Allah ba ne kuma da ka faɗi. Allah ya sa mu ci jarrabawar. Jama'a sai mu kwana a nan, sai gobe in Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin.